Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku kuma a wannan mako kuma ranar Lahadi, yanda muka saba kawo muku shirinmu na gargajiyanmu a yau. Ba shakka wannan mako kuma kamar yanda muke kawo muku wannan shiri, ga mu kuma a cikin fadan Mai Martaba Sarki Alhaji Masa'udu Abari Dan Borno, wanda yake ya kasance shine Sarkin Bari-Bari na Greater Accra. Amma jama'a masu kallon mu, abinda ke da ban mamaki shine in ka duba kabilanmu na Bari-Bari, ana kiransu wai Kanuri. Asalin kabilan, sunan kabilan kenan, amma Ghana wayan suna cewa wai Bari-Bari ko Barbarawa. Ga mu a cikin fadan sarki, kamar yadda wannan satin muka gaya muku za mu kawo muku wani kabila kuma. To Allah ya sa mun shigo fadan Sarkin Bari-Bari domin mu tattauna da shi. Wannan shirinmu da muka saba kawo muku, da muka ce za mu ringa kawo muku shiri na aure a cikin al'adu, wanda wancan mako da ya wuce na sama mun zo muku da kabila da ake ce ma Bisa, Busangawa. Wancan mako kuma muka kawo muku kabila da ake ce ma Wulani, wanda muka zanta da Wazirin Wulani. Yau kuma Allah ya kawo mu a cikin fadan Sarkin Bari-Bari na Greater Accra saboda mu tattauna, mu yi fira da shi, mu ji wayansu abubuwa game da kabila da ake ce ma Kanuri. Barkanmu da kasancewa da kai, Mai Martaba Sarki.
Barka ka dai.
Yauwa sarki, mun gode ma kwarai da muka iya muka gaya maka cikin karamin lokaci a batun shirin munga, ka kuma ansa mana har ka yarda muka shigo domin mu gudanar da wannan taro da kai. Mun gode kwarai, sarki.
Alhamdulillah, ni ma na gode.
Alhamdulillah. Ba shakka sarki, in aka ce kabilan Kanuri a farko, Ghana an san su da Barbarawa ko Bari-Bari. Su wane ne ko wace kabila ce Kanuri?
An kafa daular Kanem Borno a tsakiyar karni na 9 na miladiya, inda Njimi ya zamo babban birninta na farko, wanda yake a yankin arewa maso gabas na tafkin Chadi. A ƙarshen ƙarni na 11, sarkin daular Kanem Borno Saif Mai, wato Ibn Abdul Jalil, ya musulunta. Tun daga wannan lokaci ne daular Kanem Borno ta kasance mai bin addinin Musulunci sau da kafa. Girman daular Kanem Borno ta faɗaɗa zuwa wasu yankuna na ƙasashen Kamaru da Chadi da Najeriya. Masana na Larabawa da ke da ilimin taswiran ƙasashen duniya sun faɗa cewa an kafa daular Kanem Borno a ƙarni na 8, inda ta ci gaba da wanzuwa har zuwa shekarar 1900 miladiya. Sai dai wasu masana a fannin tarihi sun faɗa cewa daular Kanem Borno ta wanzu daga shekara 700 na miladiya zuwa shekarar 1893. Wannan daular ta faɗaɗa zuwa wasu ƙasashen Afirka kamar yankin kudancin ƙasar Libya da Chadi da Najeriya da gabashin ƙasar Niger da yankin arewa maso gabashin ƙasar Najeriya. Masani a fannin binciken tarihin dauloli Heinrich Barth, ɗan ƙasar Jamus, ya rawaito tarihin daular Kanem Borno a shekarar 1851. Masana ilimin harsuna sun yi ƙarin haske da cewa harshen Kanem Borno na cikin jerin harsuna na yankin kogin Nilu da yankin Sahara, wanda ya soma bunkasa a yankin tafkin Chadi a cikin ƙarni na 7, inda ta mamaye wasu harsuna na kogin Nilu da ƙasashen Afirka da kuma wasu yaruka daga nahiyar Asiya. Kabilar Kanem Borno na da tsarin mulki da shari'a da ke da alaka da addinin Musulunci, inda Sarki Al'umma ya ƙaddamar da sauye-sauye a fannin gudanar da mulki da tabbatar da tsarin bin dokokin shari'a. Sarki Al'umma a cikin kokarinsa ya taimaka wurin gina masallatayya masu yawa. Sai dai tarihi ya yi nuni da cewa daular Kanem Borno ta wanzu fiye da shekara 1000 da suka shuɗe, inda masana tarihi suka tabbatar da cewa kabilar Kanuri na da alaka da kabilar Yarbawa, domin kabilar Yarbawa na da sakewa wurin tattauna batutuwa na jima'i, a yayin da kabilar Kanuri suke ɓoye wannan batu na jima'i a bainar jama'a.
Wato Kabilan Kanuri kabila ne da asalinsu tun a wancan lokacin tsotsonsu ya fito Yemen. Daga Yemen suka taso har suka zo suka yi kaka gida daga inda yanzu ake kira Borno.
Na'am.
Wato shi Kanurin nan, kamar yadda ka faɗi, sunan ne Kanuri, amma Hausawa su suka mai da sunan Bare-bari.
Na'am.
Yanzu ga shi Ghana kuma ana cewa Barbarawa, amma ba a cewa Barbara, Bare-bari ne.
Na'am.
Ɗaya ne ko da yawa ne kana use Bare-bari, ba a cewa Barbarawa. Don nan ana cewa Barbarawa, wato a yi kamar mutane da yawa kenan. Amma Bare-bari ake cewa ko da ma plural ne.
Haka ne sarki, kamar ka duba wannan maganan ka da kake yi, ko kamar Hulani, Hulani, shi ma Hulanawa. Shi yasa in ka duba kabilun nan da yawa a mu Hausan mu na Ghana, ana kara wan nan ciki, saboda wan nan Ghana ana fahimtar kamar shi ne an faɗi mutanen da yawa. Na'am sarki.
Amma muna so mu faɗi shi yadda asali ake faɗiwa. Na'am. Ba a cewa Barbarawa.
Na'am.
Sai da a ce Bare-bari.
Na'am.
Yasa Bare-bari ne yadda muka san ake faɗi.
Na'am.
Ko da yake nan ka ce ana cewa Barbarawa, amma Bare-bari ne.
Na'am.
Kamar yadda na faɗi, Kanuri shine asalin wannan ƙabila.
Na'am.
Wato sun zo ne suka yi kaka gida daga ƙasan Borno. Wato kuma suna tsakanin Borno cikin Najeriya da Niger, Diffa, suna kuma cikin Chad, suna cikin Cameroon.
Na'am.
Suna cikin Sudan, suna nan all the way to Libya. To, in ka je ta side Libya ana ce musu Barbar, amma dukansu Kanuri ne. Amma inda the headin Bare-bari yake, kamar shugabancin Bare-bari yake, shine Borno.
Na'am.
Yasa duk Bare-barin da ke wanga karkara duka suna ƙarƙashin Shehun Borno.
Na'am.
Bare-bari kuma asalinsu malamai ne masu karatu. Shi yasa ka ji ba a cewa Sarkin Bare-bari, ba a ce ma Sarkin Bare-bari sarki, sai da a ce Shehun Borno. Ainihin shi babban sarkin gaba ɗaya da ke ƙasan Borno. Da suka zo wannan ƙasan Borno nan, wato inda suka fara zama ne Kukawa.
Na'am.
Kukawa suka fara zama, sannan daga baya aka maida Borno capitalin lokacin da aka yi maida shi state, da aka yi Borno State, dama North Eastern State ne, shi aka maida Borno as the capital. Amma asalin wanda suka fara zuwa Kukawa suka zauna.
Na'am.
Da abin ya fara spread, suka jejje. Ka san in aka migrate, aka taso hakan ga, in ana tafiya, ana kai wuri, sai ga wasu sun ja jikinsu.
Ana kafa zango.
Ana kakkafa zango.
Na'am.
Har a zo the final inda ake son a zo.
Final destination.
Final destination. Yasa wannan kafa zango shine kaga suna su Niger, su wa'anga wuraren ga duka.
Na'am.
Don amma babban abin gansu ne, masarautansu ne Borno. Addinin Musulunci suka shigo cikin Najeriya. Su ba wanda ya mallake su. Lokacin da Shehu Ɗan Fodiyo yake jaddada addini, bai zo ta wurinsu ba saboda su dama suna da addini.
Na'am.
Sa su dama tun da suka zo Najeriya, dama su da musuluncinsu suka zo. Kamar da na ce kuma ba wanda ya sa mulkin Usman Ɗan Fodiyo da yake yana cikin Northern Nigeria, Bare-bari ba su ciki.
Na'am.
Don ka duba sarautan arewa na Najeriya, Sarkin Musulmi shine shugabansu saboda wannan sarautan Sarkin Ɗan Fodiyo ne.
Ya. Na'am.
Yasa Sarkin Musulmi, sa abin da ya kama su Kano da su Katsina, sauran ƙasashe na Hausawa nan duka, duk suna ƙarƙashin Sarkin Musulmi, amma ban da Bare-bari.
Na'am.
Don lokacin da Ɗan Fodiyo ya zo bai shiga ƙasan Borno don su musulmai ne dama.
Na'am.
Kuma Bare-bari mutane ne masu tafiya.
Cin kasuwanci.
Eh, 'yan kasuwanci. Ba kasuwanci, suna kasuwanci amma sun fi tafiya da batun karatu.
Na'am.
Sa sun daɗe cikin ƙasan Hausa, cikin Kano. Sa suna yanzu haka cikin sarautan Kano da Bare-bari ciki, ba Fulani kaɗai, Bare-bari ma na ciki. Saboda daɗewan da suka yi. Ai ka san da Kano dama ba musulmai ba ne.
Na'am.
Ɗan Fodiyo shi ya zo ya sa.
Ya musuluntar da su.
Amma lokacin Bare-bari suna cikin garin, amma da yake su ba su zo kaman caliphate ba, ba su zo kaman da yaƙi, don shi Ɗan Fodiyo da yaƙi ya zo.
Na'am, na'am.
In ya conquer ka sai mai da ku musulmai, sai aje sarauta wajen. Na'am. Amma Bare-bari suna wurin sannan ya zo. Amma su ba su zo ba kaman group in group inda Ɗan Fodiyo ya zo ba. Suna ciki ne tsiraru haka ciki. Shi yasa ka san in time na tafiya, abubuwa na sakewa. To, Bare-barin da ke cikin ƙasan Hausa yanzu kusan duk sun zama Hausawa. Amma Bare-bari da ka gansu da fashin goshi, su kuma Bare-bari, one thing about them, ba su yada al'adunsu.
Na'am.
Especially shi tsagan nan da ake yi. Tsagunsu na da yawa. Amma in suka zo kaman ta, suka bar inda suke, suka bar ƙasansu, suka zo wani ƙasa, in sun haifi yara, su koya sai sun musu wannan tsagan nan, amma ba su yin duk, don ana tsaga nan ne da nan, amma ba su yi wannan, sai a mai ɗaya.
Wato an ɗauki ɗayan dai shi ne.
Ɗayan, eh, isa ko ina ga mutum da ke da fashin goshi, Bare-bari ne. Kuma sun yaɗu ma har sun zo cikin ƙasan side Zugu. Bare-bari ne, amma sun zama kaman ba yaren da suke yi sai Dandanci. Kamar yadda mu nan a Ghana, mu Bare-bari ne, amma Hausa muke yi.
Haka nan ne.
Ka gani? Don Bare-bari ba su cika, ba su yaɗa yarensu. Ba su cika enforce yarensu ba, kamar in sun haifi yara, in sun zo wurin sun haifu, ba su matsawa yaran su yi wannan yaren nan. Yaren da ake wurin sai su adopt wannan yare. Abin da ya kawo kenan. Ko Lagos ka je ma, ka ga Bare-barin da ke wurin ba su jin Barbarci, sai Hausa. Shi yasa abin da ya kawo kenan, ka ga mu ma nan ga Hausa muke yi, amma mun san mu asalin mu Bare-bari ne.
To sarki, asalinku Bare-bari ne da ka ce, in aka zo ɓangaren yaren da ka gwada, ainihin yaren Barbarancin, akwai wayansu kabilun da yarenku ke shiga musu? Don kaman yadda ka faɗi, kaman abubuwa yana afkuwa da yawa, kaman kun shaku da Hausawa. Kaman ya aka yi har ku da Hausawa kuka shaku, zamantakewa ko dai aurayya ya bar ku da Hausawa kuka shaku? Har cikin magananka ka yi bayani ka ce kaman gidan sarkin Kano ma wani fanni, kuma Barbarawa na da wani fanni. Ya haka ya zama haka?
Zamantakewa ya kawo wannan. Ka san zamantakewa ya zo kuma, ai zamantakewa shi ke kawo aurayya. Isa ana aurayya a cuɗanya, sai ka ga yaren da aka zo da shi, sai ga yaren ya zo ya sake.
Na'am.
A ta wannan yaren da ake yi. Ko kuma albashi ya aure mace da ba ita ba ta jin Barbarci.
Na'am.
To, sai ga da yake shi ya zo nan, shi yana jin yarensu.
Na'am.
Yaren da ake wurin. Shi sai ya kama wannan yaren, in suka haifi yara, sai yaran su ma su fara yin yaren da ake wajen.
Na'am, na'am.
Abin da ya kawo haka kenan.
Na'am. Sarki, in muka zo yanzu a ce ɓangaren al'adu da gargajiya, kabila na Kanuri ko Bare-bari, wani irin gargajiya kuke gudanarwa a cikin wayansu bukukuwan da kuke yi? Wani irin gargajiya, kamar lokaci a ce kamar wani festival ko wani irin gargajiya kuke da shi da yake da lokaci, in ya kai lokaci kuke gudanarwa?
Mu, kaga kamar da na faɗi, Bare-bari sun yawancin al'adunsu sun dangana shi da al'adan Musulunci.
Na'am.
Shi yasa yawancin al'adunsu ka ga abu ne da abin da Musulunci bai so ba su cika sa shi ba su adopt wannan, ba su sa shi. Yasa yawancin al'adunsu ka ga abin da Musulunci ya yarda da shi, shi suke yi. Sai dai kaman sai dai in bukin sallah ya kai, ƙaramin sallah ko babban sallah ya kai, akwai al'ada da ake na wasan sallah. Ka san ko yanda ake yin wasan sallah? Ana hawa da maza da mata duka, ana buki, ana dai, ana shawagi haka, ana zuwa ana komowa. Yasa shi ne dai al'adan da na san Bare-bari suke da shi. Al'ada dai da ya danganci batun ibada.
Ranka ya daɗe sarki, na ce a cikin zancenka, ranka ya daɗe, ka yi magana kaman duk inda kabilan Kanuri ko Bare-bari suka tafi, in suka je kamar suna adopt, suna ɗaukan yare da yanayin al'adun mutane suke adopt suke yi. To, a wanga bigirin, ranka ya daɗe, shin kana ga wani irin abu wanga abu ya jawo muku ko zai janyo muku game da ainihin koma bayan yarenku ko wani abu?
Gaskiya ya kawo mana cikas sosai, saboda bai yiwuwa a ce kai ga ƙabilanka, shi kuma baka iya yaren wannan ƙabilan ba.
Na'am.
Wannan kuma abu ne mai damuwa.
Na'am.
Ba mu jin daɗin haka nan, amma to yanda kuma abu ya kasance kenan. Amma yanzu muna ƙoƙari, mun kafa ma ƙungiya na Bare-bari na Ghana gabaki ɗaya. To muna ƙoƙari mu soma wani abu da za mu tuno da al'adunmu da muke yi, da za mu bari yaranmu da jama'a su san mu ma ga irin al'adun da muke da shi. Ko da ma ba mu iya mu duka ba, a dai kamanta dai a samu a yi dai wanda ba zai zama mana damuwa ba.
Na'am. Sarki, in ka duba kamar yanayin kasanmu na Ghana nan ga, akwai wayansu kabilu, kamar yanzu haka kabila da muke ce ma Akan. In ka duba, akwai cikin syllabus kasanmu nan Ghana da aka introduce wayansu language na garin ana koyo cikin wato koyon ilimin kasan. Shin kamar Borno, Najeriya, kasancewa zaman kanku kuke yi, kuna da gwamnanku da kominku, kuna da tsarin iliminku, tsarin iliminku bai ba ku daman ku introduce wannan yaren a cikin wato syllabus school?
Kana nufin nan ko dai can?
Najeriya nake gwada.
Najeriya ana yi ƙwarai kuwa.
Yanzu haka.
Najeriya kowane state ka je, yaren wannan da ke wannan state suna yin shi, yana cikin syllabus su na school.
Na'am. Shi sa kamar shi language Kanurin ana yi can?
Ana yi ƙwarai kuwa.
Sarki, kana ji?
Well, ina dai ɗan tattaɓawa.
To sarki, ka yi da mutane maganan Kanuri. Masu kallon mu, kuna tare da Sarki Alhaji Masa'udu Abare, wanda ya zamanto shine Sarkin Bare-bari na Greater Accra. Mun zo a gunshi saboda mu gudanar da wannan shirinmu na gargajiyarmu a yau game da batun aure a cikin gargajiya. Masu kallon mu, za ku ji sarki domin ya yi muku bayani a cikin yaren Barbaranci tukunna mu koma mu ɗan yi kasuwanci mu dawo. Sarki, bismillah.
Kamar dai yadda na faɗi, Barbancin ba ji haka nake ba.
Haka ne.
Ina da very limited kan
yaren Barbaranci. Sarki, kaɗan dai mutane su ji yare, ko da gaisuwa ne.
Ana cewa inda watu.
Watu cala puke.
Ce watu kilewa. Kilewa, kilewa, watu kilewa.
Na'am.
Kilewa sule, shi kai ma ka ce kilewa sule.
Na'am.
Aka ce inda rubdu.
Na'am.
Inda kamu, ya yara, ya mata.
Na'am.
Kai ka ce kamu bawu, ko ka ce kamu lafiya.
Na'am, suna lafiya. Wato, kamar yaren Barbaranci ya shiga cikin Hausa kaɗan kaɗan.
A Hausa ya shiga ciki.
Hausa ya shiga ciki. Me yasa Hausa ya shiga ciki?
Because su suna nan sannan aka soma Hausa.
Amma kuma Hausa is bigger than Barbaranci.
Bigger in terms of yawa.
Na'am.
Ka san su Hausawa 'yan kasuwa ne.
Na'am.
Kuma shi yasa saboda wannan kasuwancin nan suna kafa zango ko ina suka je.
Sarki, in aka zo wurin fundamental yare, Wani yare, kamar mu duba mu compare Barbaranci da Hausa, wani ciki ne at least yake da founder, kamar fundamentalin kirki, kamar farko zuwa farko between Hausa da Barbaranci?
It's a big question.
Na gode.
Well, ban son yi bias. Da na ce ma Barbarci.
Amma Hausa ne.
Amma Hausa ya yi popular, shine kusan yaren da ya yi popular cikin Afirka da ya fi kowane yare. Don even though ni Bare-bari ne, Hausa muke communicate da shi. Ka gani, shi yasa na ba Hausa wannan.
Mun gode. Jama'a masu kallon mu, za mu je mu dan yi talla ko mu yi kasuwanci mu dawo. Ku kasance da mu ba da dadewa ba.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Barkanmu da dawowa masu kallonmu. Har wa yau muna tare da Sarki Alhaji Masaudu Abare Dan Borno. Kamar yadda muka gaya muku, shine Sarkin Bare-bari na Greater Accra. Sarki, mun komo, za mu zo mu yi fira game da ainihin abin da ya zo da mu. In aka ce aure a cikin gargajiya, idan namiji ya ga mace Babarbara zai aure ta, a cikin gargajiyan Barbarawa, wani hanya namijin yake bi daga gaisuwa zuwa fitowa, shine gaisuwan, zuwa kai wayansu abubuwa dai har ya kai ga aure? Wani irin hanyoyi ake bi a cikin gargajiya na Barbarawa?
Alhamdulillah, auren Bare-bari yana da kusanci da kaman auren Hausawa ne. Amma Bare-bari, in namiji ya ga mace yana so, yawancin aurensu suna yi ne auren gida. Na'am. Ana yi ko cousins ko gida da gida da ake an san juna.
Kamar da dai Hulani ke yi.
Eh, yawanci auren gida suke yi. In kuma ba auren gida ba ne, ya zama na gidan ita yarinyan da shi gidan wanda ke son ta, ya zama na an san juna, akwai sanayya tsakaninsu. Ba a ɗaukan mace haka a ba wanda ba a san shi ba, ko a ba baƙo haka, ba su yi. Sai an san gidan da mai shi ya fito, ko akwai wani ɗan uwan shi da an san shi, da an san ga inda suka fito, sannan ake ɗauka. Yasa in za a je a nemi a kai gaisuwa, maza ke zuwa. In za a je, ana zuwa da kayan tofi da goro, buhu, ana sayan buhun goro, a gama da kayan dai sweet hakan ga, a je da shi, sai a je a nemi auren. To in aka tafi da wannan, sai a raba ma dangi duka. A ce a nuna kaman ga ta, ga ita wannan yariya ta samu wani ya fito. Na ɗan abin nan. Su aurensu ana ma mazan, in namiji ya kai shekara 20 duka ya kai aure. Mace kuma daga 12 zuwa sama ake aurenta. An fi son A samu mace wanda yake bata san namiji ba. Na'am. Yanda al'adu yake kenan. Yasa an fi son a auri yariya tun tana ƙarama. Auren Bare-bari yana tsada. Na'am. Sannan sai a zo kuma na biyu. In aka komo na biyu, an sake zuwa da goro da kayan shi sweet nan. Na'am. Wato a sani ko a tambaya ko sun yadda. Na'am. Ai da farko an kawo ne a zo a neme ta.
An leko.
Eh, to na biyun in aka zo, za a zo ne a samu bayani ko yariyan ta yadda, don bai yiwuwa ko da auren gida ne, bai yiwuwa a ɗauke ta a ba namiji da ba ta so. Na'am. Yasa an tabbatar in ta yadda. Yasa in aka sake komawa na biyu, wato za a zo ne a zo a tabbatar in an yadda. To sannan sai a sake komowa na uku. Na'am. Na uku in za a zo, duka maza ke zuwa. Na'am. In za a zo yanzu, sai a zo da sadaki. An zo kuma da kayan sweet nan da goro kuma. Na'am. Sadakinsu gold coin, abin nan zinariya suke bayarwa. Ba su deal da kuɗi. Zinariya ake bayarwa. Da shi ake sadaki. Sai a zo a bayar da kayan wannan sweet nan. Sannan kuma an gama da.
Shi yasa sarki, zuwa da sadakin bayan an yadda kenan.
In aka yadda.
Ok, shi yasa tsarin a cikin gargajiya tun ba yi auren ba ake kawo sadaki.
Eh, ana kawo sadaki. Sannan sai kuma a zo da kaya. Na'am. An cika kaya, kayan zannuwa da 'yan kwali da mayafayya da sauransu. A sa shi cikin suitcase.
Wato kamar dai lefe kenan.
Eh, to lefe. Wannan duka yana cikin sadaki ne.
Haka nan ne,
da shi lefen nan, da shi gold ɗin nan. In aka zo aka kawo, zuwa huɗu ake, sai na huɗun. Na'am. Wannan in aka sake zuwa, za a zo a agree kan date, lokacin da za ɗaura.
a
Za a ɗaura aure. In aka sa lokacin za a ɗaura aure, sannan a zo a yi aure. Sannan su kuma auren su kamar dai buki dai ake yi yanda Hausa ake yi. Ana sa lalle. Kowane zuwa za a yi, ana sa lalle cikin kayan da ake zuwa da shi. Na'am. To abin da na ɗan bari kenan. To yanzu sai a zo wurin buki. Na'am. Wannan buki mun sani in an ɗaura aure an ƙare, sauran bukin ƙarfin shi mata ne. Amma Bare-bari suna da wani al'ada. Ana buki, ana kiɗi, ana rawa. Amma maza na rawa, mata na rawa.
Na'am.
Suna rawa side by side ne, ba cuɗanya.
Na'am, na'am.
Rawansu ka ga mazan na ta nan, matan na ta nan. Ana rawa, ana layi ne.
Bayan haka, masu kallon mu, na tabbata kun ji daɗin irin wanga wasa ko rawa na gargajiya na kabila Bare-bari. Za mu koma kuma domin mu tattauna kuma da sarki. Sarki, kana magana.
Ai kamar ina jin na ɗan gama wannan magana, saboda wannan buki ba sai na abin nan ba. Aka yi buki aka ƙare, kamar da dai Hausawa ke yi, sai a kai mace gidan mijinta.
Na'am, na'am.
In za a tafi da ita, akwai kaya da aka kai mata kuma. Wannan daga wurin iyayenta. Su ba su irin na Hausawa.
Na'am.
A san Hausawa ana share ɗaki ne.
Na'am.
Amma amarya ita za ta zo da kaya, ita za ta sa komai cikin ɗaki.
Haka ne.
Mu Bare-bari ba haka muke yi ba.
Namiji zai yi komai.
Namiji zai yi komai. Ita ta zo da kayanta. Sannan akwai kaya kuma da aka zo mata da shi, da kayan da iyayenta za su ba ta, Shi za ta zo, amma wurin gyaran ɗaki komai namiji ke yi, ba mace za ta zo ta gyara ɗaki ba.
Sarki, bayan haka in ka duba akwai wani daman da ake yi, shin in ka duba wayannan hanyoyin gargajiyan da aka yi bayan daura auren, wato al'adu ya kare kenan ko akwai wani abu kuma baya?
Akwai wani al'ada da ake yi, ko da yake yanzu an bari, ana shimfiɗa farin zani.
Na'am.
In an kawo amarya, kamar bedsheet fari ake sawa.
Na'am, na'am, na'am.
Don ana zaton ita yarinyan
cikakka ne.
Eh, cikakka ne, bata san namiji ba.
Na'am, na'am.
Yasa in mijinta dai ya sada da ita, jini ya fito, shi kenan, wato an tabbatar kamar wannan bata san Namiji ba.
namiji ba.
To amma wannan al'adan kamar yanzu, kamar yana so ya saɓa ma addinin Musulunci, yasa wannan an janye shi.
Sarki, in ka duba al'ada yana saba da addini. In ya kai wani wuri, addini yana jan baya kaɗan, al'ada ya je, in dai mai kyau ne. Don al'ada da addini, gargajiya kamar suna ɗan tafiya kaɗan. To wannan wurin ku wani irin yunkuri ko kuna amfani da wannan daman izan wannan daren nan, in ya dace uba ko uwa an ga alaman kamar yadda ake so na an samu cikakken mace ne, wani irin tanadi ake yi ma wannan abin nan saboda ya encourage sauran mata a cikin gargajiya?
Ana yin biki kan wannan kuma.
Na'am.
Sai a zo a fito da zanin, a yi ta guda.
Allahu akbar.
A kawo makaɗa masu kalangu, a yi ta guda. Wannan abu ne kaman da iyayen yarinyan ya zama su kamar abin alfahari.
Abin da suke guri.
Eh, ya zama abin alfahari don sun samu ɗiya bata je ta sa su kunya ba.
Na gode.
Cikakken mace ne.
Na gode.
Sai an yi buki kan wannan abin.
Bayan wannan ba wani kyautan da ake ma diyan?
Ana mata kyauta wannan.
Kamar mijin.
Eh, shi wannan tsakanin shi da ita ne.
Na'am. Amma cikin gargajiya kuma ana lissafa wannan.
To wannan ne kuma, kamar da nace, wannan al'adar nan an phasing shi out. Yanzu ba a yi ba, an daina yin wannan don malamai suna, ka san yanzu addini ya shigo, ana sassake wasu abubuwa. Ana matsawa, ana so a ture al'ada.
Amma sarki, ana masawa, ana son a ture al'ada. In ka ga wannan ɓangare ta wurin batun nan, shin ai a ganin mu ya saba da addini ne? Shi wannan a ce neman ko bincike cewa an samu 'ya ta cika, ya saba da addini ko bai saba da addini?
Ka san addini akwai opinions, akwai ra'ayi daban-daban daban. Malamai daban-daban, kowa na iya faɗi wani abu kan batun wannan abin. Don wannan ba really ba, bai ɓata addinin mutum. Amma ka san abu da ake magana ko da yaushe, ana ce mutane kar a yi kaza, kar a yi kaza. With time ka ga, don ko nan ma shi al'adunmu ma da aka ɗauko daga ƙasan Hausa, dukan yanzu an daina yi. Saboda addini, malamai sun tattaso da irin malaman da wa'azin da suke yanzu, na yanzu sun sake fannin wa'azinsu. Isa ya bari abu da yawa ba a yi.
Sarki, a ƙarshen magana na, kasancewa kamar yadda ka faɗi cikin magananka, kuna da kungiya da kuka kafa na Ghana duka na Bare-bari. To wani irin yunkuri under leadership ka ka yi a wannan Greater Accra ga yankinka, ka ga cewa kamar al'adu na gargajiya da da ake yi, an yi an komo da shi? Domin kamar in ka duba al'adu na gargajiya kamar raye-raye da wasu abubuwa na gargajiyan da ake yi duka an bari. Ya bari yanzu yara ba su san gargajiya ba. Wurin yare kuma da kake gwadawa, kake cewa a Najeriya yana cikin syllabus, yau ga a ce Bare-bari dan Ghana bai jin wannan yaren nan, kamar yadda ka muna yaren nan, inna watu, watu talab, sauransu ba su iya ba. To wani irin yunkuri ka yi domin ka kawo mu ga alaman cewa irin wanga abubuwa duka ya dawo?
Yana cikin abin da ya sa muka kafa wanga ƙungiya na Bare-bari na Ghana. Ko da ke Accra shine Kamar headquarters. Akwai president mu. Ƙungiyan suna run side by side ne da masarauta.
Na'am.
Ƙungiyan akwai president, shi ke head na ƙasa gaba ɗaya, sannan akwai chairman. Kowane region suna da chairman, suna da chairman su. To, muna so mu use regional Levels ya so mu edit, don yanzu muka soma.
levels. Na'am.
Ba mu yi nisa ba. Regions ma ba duka muka ba duka muka initiate ba.
initiate
Yanzu muka ajiye constitution. Da muna da constitution, amma yanzu mun amend constitution, mun yi sabon constitution. Shi yasa mun aika ma duk regions duka gaba ɗaya. Yanzu muke son aje, mun launch kuma constitution mu. Yasa yanzu muke so mu visit duk inda Bare-bari suke. Ya so shi mu ga menene, muna so mu ji ra'ayin kowa, mu ga menene abin da ya kamata mu yi.
Sarki, wani irin shawara za ka ba yara matasa, hasatan mata, game da kula da harkoki na gargajiya?
To, yana da very important. Balle da kace mata, don ka san mata suke riƙe da gida, su suke make home. In ka train mace ɗaya, kamar ka train, ka koyar da mace ɗaya, kamar ka koyar da al'umma.
Al'umma ne, yeah.
Shi sa gaskiya ne magana, mu focus mu yana kan yaran mata, saboda in aka bi ta kan mata, in aka sha hankalin mata, ba zai wuya ba a samu maza.
Na'am.
Don kaga yaran matanmu, saboda an yayyada al'adunmu, suna shiga cikin wani abubuwa daban-daban.
Na'am.
Suna ɗauko ma al'adan arna suna sawa.
Western life.
Eh, kai ka ga yariya musulma ba ka ganewa ma musulma ne, wanda da ba haka ba ne. Da yariya ba ta sake gashi, yariya musulma, amma yanzu duk suna sake gashi. Yasa in ya kasance haka kuma, ya kai lokaci da kaga addinin ma sun ture shi. Shi yasa muna ƙoƙari mu shawo kan su yaran matan, a cusa musu ra'ayi na al'adarmu kuma da Musulunci, don al'adunmu suna tafiya ne da Musulunci.
Ranka ya daɗe sarki, in aka ce Bare-bari, wani irin takaitaccen tarihi za ka yi ka bani na Bare-bari a Ghana, masarautanku?
Wato asalin Bare-bari a Ghana, ko kuma asalin masarautanmu na nan Accra, shine farkon masarautar Bare-bari cikin Ghana ga.
A nan Ankara ko dai a Ghana?
Na Accra, na Accra, na Accra ga.
Na'am.
Shine farkon masarauta na Bare-bari cikin Ghana.
Na'am.
Abin da nake nufi kenan.
Na'am.
To, asalinmu dai ni kakan babana ya zo, kakan Chief Imam kenan.
Na'am.
An recruiting su ne lokacin Turawa. Wato ba ma daga Borno aka recruiting su, daga Lagos aka recruiting su.
Okay.
Lokacin da ake yaki da Yaa Asantewaa, ana son a kama ta.
Wato lokacin su Dan Borno da su Ali Zanuwa da sauransu.
To she aka sa su soja.
Na'am.
Aka recruiting cikin soja. Lokacin ana yaƙin Yaa Asantewaa ne, sa shi aka zo da shi Ali Zanuwa da Ɗan Borno 'yan uwa ne, tare suka fito, tare suka fito.
Da Officer Ali ko?
Eh, Officer Ali shi Bahaushe ne. Amma Zanuwa da Ɗan Borno su ne 'yan uwa.
Barbarawa ne.
Su Bare-bari ne.
Bare-bari.
Tare suka fito, gari guda suka fito.
Na'am.
'Yan uwa ne, cousins ne.
Na'am.
To tare aka recruiting su daga Lagos, aka zo da su, shi aka je da su Central Region, lokacin capital Ghana.
Cape Coast.
Cape Coast, Central Region, yeah. Da Ali Zanuwa da Harry Zanuwa suke ci. Kasan Bare-bari, in ka ji an ce Ba su cewa Ali, shi Hari.
Eh, Hari.
Eh, Hari.
Mu ma Hari muka sani.
Eh, Hari Zanuwa, amma Ali ne, Hari Zanuwa. Tare suka zo. Hari Zanuwa shi ya yi aure daga Cape Coast, ya aure Nzema, ya haifu ɗan shi babba ana ce mai Baba Zanuwa. Amma ɗan Borno kuma shi da zai zo, shi zo da ɗan shi Abare. Isa Abarin ya girme duk cikin ya'ya duka, ya girme kowa. Da nan ya zo shi ma ya aure, ya haifi ya'ya, shi ɗan Borno kenan. Ya haifi ya'ya biyar, yaran shi shida ne, ya haifi yara biyar, da Nuhu, Malam Nuhu Sharubutu ɗan Borno, da Abubakar ɗan Borno ana ce mai Garba, da Hausatu ɗan Borno, da Hawwa'u ɗan Borno, da Abare ɗan Borno. Ya'yan shi ɗan Borno kenan. Amma shi Zanuwa yaran shi na da wasa, ban iya Tuna.
kira.
Amma mu da Zanuwa 'yan uwa ne, tare muke komai. Da aka zo, da aka taso daga Cape Coast, shi aka zo Accra, shi aka ba su wuri daga Kaule. Don lokacin su ne wanda Turawan suka nisa wani abu duka na Musulmai, don yanzu lokacin Musulmai ba su da yawa. Nisa wani abin Musulmai ta kansu ake bi. To shi ɗan Borno shi ne first African da ya zama officer cikin Royal West African Frontier. Officer ɗan Borno. Shi daga baya su duka sun zama officer. Akwai Officer Ali, Officer Zanuwa. Isa gidansu yana manne da juna. Inda gidan Officer Ali yake ne, ban sani ban ka san da Kaule. In ka juyo gidan ɗan Borno kenan.
Duka na sani.
Da gidan Zanuwa na wurin. To, ɗan Borno shi ya rasu yana cikin service ya rasu. Ya rasu 1900.
A Ghana ko ya koma?
A, bai koma ba, ba wanda ya koma cikinsu. Ya rasu daga Sampa, daga Brong Ahafo Region. Kabarin shi ma na wurin. Wani lokacin mun je da Chief Imam. To shi ya rasu, shi saura shi Zanuwan, shi ya zama Zanuwa shi ne babba, shi gida duka hannun shi yake. Lokacin suna Kaule. Daga Kaule to ɗan shi Baba Zanuwan ya yi school kusan kamar lawyer ne, ya yi school sosai, yana ƙarfi ido. To sai sa wani abu duka na Musulmai duka shi ke run. Saboda ya yi karatu ya abin nan. Har shi lokacin ba wani sarkin kabila. Shi sarkin Musulmi. Isa Officer Ali shi ya fara zama sarkin Musulmi.
Na'am.
Da ya rasu shi aka ba Sarkin Yarbawa. Na'am. Sarkin Musulmi don small tribe ne.
Yes.
Da Sarkin Yarbawa rasu, yanzu shi aka spread abin. Shi kowa ya fara ɗaukan.
Lokacin aka samu na Hausawa, na a samu.
Shi aka ɗauki sarkin Hausawa.
Na'am.
To lokacin da Hausawa da Bare-bari tare muke.
Na'am.
Isa sarkin Hausawa, lokacin ba mu sarkin Bare-bari, lokacin mu da shi ke muna bin bayan sarkin Eh, saboda shi ma Bare-bari ne.
Kuna pay allegiance to him? Okay.
Amma shi Hausa ya fito.
Na'am. Na'am.
Bahaushe ne. Okay. Kamar da na gaya ma, Kanawa akwai Bare, amma shi Hausa ya fito, isa Bahaushe ne. Sa because shi ma Bahaushe nan, sa su ma kakanninmu su Zanuwa, sai su suka ɗaure mai Gindi, su suke mara mai baya.
gindi.
Sa su suka ma sign ma. Da duk wani abu za a lokacin akwai signatories, wasu suke sign, suke push haka. Sannan daga baya kuma shi aka fara spread kuma. Lokacin sarakai shida aka ɗauka.
A cikin gari.
Eh, cikin gari. Lokacin cikin gari dama yana end tudu ne.
Yes.
To, sannan 1930 shi aka ɗauki sarkin Bare-bari. Shi ne Abare, Ali Abare, shi aka fara ɗaukan sarautan Bare-bari. Da ya rasu, shi aka ba ɗan Zanuwa, Baba Dauda.
Na'am.
Da ɗan Zanuwa ya rasu, shi aka komo ta wurin ɗan Borno.
Na'am.
Aka ba Alhaji Danjo. Da Alhaji Danjo ya rasu, shi aka ba Ba'azi, shi ma jikan Zanuwa ne.
Na'am.
Da Ba'azi ya rasu, shi aka ba Broda Muhammadu Salisu.
Na'am.
Kanin malam, kanin Chief Imam. Broda, muna ce mai Broda. Ma sunan shi Alhaji Muhammadu Salisu Sharubutu. Da shi ya rasu, shi aka ba Yusuf. Shi Muhammadu Salisu, shi side ɗan Borno ne.
Ɗan Borno.
Sai da shi Broda ya rasu, Sai aka ba Yusuf Zanuwa.
Na'am.
Da Yusuf ba shi nan, shi ne aka ya kai kaina.
Allahu akbar, Allahu akbar. Shi yasa ranka ya daɗe, akalla shekara nawa ka yi yanzu haka kana kan sarauta?
Na ce officially shekara 2 kenan. Amma before in zama Sarkin Bare-bari, akwai wani babana da ya yi sarauta. Muna ce ma, sunan shi Bazi muke cewa, sunan shi Abu Yazid. Lokacin shi ke sarauta, to ya daɗe kan sarauta, shi ciwo ya zo ya kama shi, ya zo bai gani, bai fita ko'ina. To ni lokacin ba nan nake zama, America nake. Na zo sai aka ginshe ni, aka ce tun da Bazi bai, ba, kamar sarautan Bare-bari bai function.
Haka nan.
Sai aka ce to an bani Sarkin Samarin Bare-bari, ya so ni ta tafiyar da Lamari na Bare-bari.
lamari.
To lokacin muka fara kafa ƙungiyar Bare-bari. To da muka kafa, sai Accra kawai abin yake. Ba mu expand shi ba. To da yake ba nan nake ba, ina zuwa ne ina komowa. In na zo gida duka sai a tada abin, in na koma sai ga abin ya yi ɗan sanyi. Har ya kai lokacin da na zo gida da aka ɗauki Yusuf Zanuwa, sai aka bani Galadima. Shi ma Yusufun shi ma London yake. Shi ma ya zo kaɗan sai ya tafi. Yasa kamar mu dai muna da bayayya ne da shi. Amma ni na fi shi zuwa gida, na fi shi zama gida. Yasa duk wani abun Bare-bari duka ni ne ke running shi. Amma lokacin ba ni ne sarkin ba. Sai da Allah mai rasuwa shekara 2 kenan, sai aka bani sarauta.
Allahu akbar.
To yanzu shi yasa maganar da na yi ma na ce mun expand ƙungiyar Bare-bari ya.
Shi yasa sarki, a kan kasancewa shekara 2 kenan ka yi kan wannan kujera na sarauta, wani irin ci gaba ko wani irin achievement under leadership ka ya kawo ma wannan kabila na Bare-bari?
Da gidan Malam Babanmu wurin muke meet, wurin muke komai mu, ba use fada haka. To kamar shekara kenan da wani abu, mun koma gidan Sarkin Bare-bari, mun yi fada. Daga fada ma akwai fada, amma ba mu zuwa wajen. Sannan kuma association kuma mun koma da association gidan Sarkin Bare-bari. Sannan president mu ana ce mai yanzu is a deputy commissioner of police, Muhammad Suraj.
Suraj, yeah.
Yanzu yana
Wanda wato ya taba guide, wato vice president.
Shi kenan, yanzu is a deputy commissioner of police. Yanzu haka ma yana UN. Ya ma ya yi kamar 3 years kenan, ya komo this year ga. To yana da ƙoƙari sosai, shi yake push kan batun agendas na Bare-barin ga. Kuma muna so, kusan mun soma ma, muna yaranmu, mata da maza duk wanda yake suna son su koyi aiki, akwai inda tsarin da wanda muke sa su.
tsarin shi da
Duk wanda wataƙila bai da halin zuwa school ko wani abu hakan ga, muna mu taimaka a samu mai inda zai je koyi aiki, kamar wurin mata, kamar ɗinki haka, wurin da ake bake bread da cake da sauransu. Maza kuma su ma ɗinki da gyaran koyan glasses da ake na windows na. For now dai abin da muke yi kenan. Wani abu ya tashi kuma aka ce mana Bare-bari ne, muna yunƙura mu je mu taimaka. Duk abu da ake na Bare-bari, in dai mai shi Bare-bari ne aka gaya mana, muna taimakawa.
Sarki ya ce in dai Bare-bari ne ana taimakawa. Jama'a masu kallon mu, kun ji irin zancen da sarki, kalmomin da ya mana game da ɓangaren taimakawa, game da ɓangaren da ya zo kasancewan shi shekara 2, irin yunkuri da ya yi game da ya ga ci gaba Ci gaba, in aka baka sarauta, ba abin da ya fi sarki ya kamata ya yi responsible in sarauta kenan. Shine abin da wannan sarkin mun ga ya gaya mana, yunkurin da ya yi da kuma yunkurin da suke yi tare da mataimakin ainihin presidentin su, Alhaji Suraj. Jama'a masu kallon mu, yau in kuka duba zamanin ga, batun sarauta ya kawo muna wani salo daban-daban. Kowa na son batun sarauta, a ce ya ga wayansu ci gaba cikin batun sarautan shi. Ga irin abin da tsarin da sarki ya gaya mana, wayansu sarauta na nan sun kasance wani addu'a ko zuwa suna ko dai wani taro dai ake zuwa, amma wani developmental agenda da ake yi na sarauta, shi ga kabilu da yawa ba su da wannan. A nan nake kiran sauran sarakunanmu, wai ji ga wani ya ishe wani wa'azi. A kwaikwayi irin abin da sarkinmu ya gaya mana, saboda an ce kaman wai ci gaba ya fi komi. Jama'a masu kallonmu, a nan za mu kawo ƙarshen shirinmu a gidan sarki ko a fadan sarki mai martaba Sarki Masa'udu. Sarki, wani irin magana za ka yi da kake da shi da ka gaya da al'umma, wani sako da za ka gaya da jama'a na ƙarshe?
Kan dai in ce wani abu, ina son gode ma babana National Chief Imam. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin.
Allah ya sa ya cimma burin shi, abin da yake so ya gani kan Allah ya yi nashi, Allah ya tabbatar da wannan abin.
Amin, amin, amin.
Wato ya ɗaure mana gindi ƙwarai kan wanga batun sarautan ga. Shi ne kamar dai wanda muka ɗan dogara kan shi. Yana mana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Game da kuma abin da zan faɗi ma jama'a, ba abin da mutum za ka yi cikin rayuwanka da ya fi komai illa a nemi ilimi. Yaranmu su nemi ilimi. In kana da ilimi, ba wani zai karɓi hannunka.
Na'am, na'am, na'am.
Kuɗi ko nawa ka samu, ka iya ka lose kuɗin nan. Kuɗin ya iya ƙare, an ya ma wayo a karɓi kuɗin. Wani abu da ya faru dai ka lose wannan kuɗi. Amma in kana da ilimi, ba wanda zai shiga cikin kan mutum ya cire wannan ilimin nan. It's your bona fide property. Wani bai iya karɓi wannan ilimin na hannunka. Yasa duk abin da za mu yi duka mu dangana ilimi, ba ma sai na addini ba. Don Annabi bai ce akwai, ya ce a je a nemi ilimi. Duk inda zai kai ka, ka je ka nemi ilimi. Yasa mu yi ƙoƙari kan mu yi wasa da batun neman ilimi. Kuma batun mata, a ce mata ba su ilimi, mata ma suna ilimi. Mace ta ilimi ma ya fi namiji. Shi yasa ni dai magana na duka kullum mu koyi ilimi. Kuma mu bar kashe kuɗinmu kan wani abubuwa da ba za mu ci amfanin shi ba, kan buki da shauransu. Duk abin da mutum kake da shi, ka yi ƙoƙari ka invest kan yaranka, ka taimaka musu wurin neman ilimi. Don ba mu da ƙoƙari wurin neman ilimi. Muna kashe kuɗi wurin buki da shauransu. Kullum muna son mu yanka shanu. Ka gani? Ko layya mutum zai yi, Allah ya ce a yanka rago. Da rago aka abin nan. Amma sai ga mu sai mu ce za mu yanka shanu.
Almubazzaranci.
Mutum ya matsa ma kanshi yanka shanu. Ya sa mu rage cin nama. Mu invest wannan resources, abin da muke da shi nan, kan 'ya'yanmu. Kan 'ya'yanmu, ba ba su kashe ba, a ba su ilimi da shi. Ina ganin abin da zai taimake mu, don kaga kamar musulmai muna baya ƙwarai da gaske cikin ƙasan ga. Even though mun ce mu Bare-bari ne, mu Hausa, mu kaza ne, amma nan ne ƙasanmu.
Haka ne.
Nan ne ƙasanmu. Ya so muka taimaka, mu ma za mu ci amfanin shi. Rashin ba mu neman ilimin nan, shi yasa kullum mu muna baya. In ka je slums, inda ka je cikin zangonninmu, in kana biɗan wuri mai dauɗa duka, da zangonninmu ake abin nan. Kaga wannan duka ba abu ba ne mai kyau.
Haka ne.
Yasa mu yi ƙoƙari mu ma in za a kira a ce a je wuri kaza, za a gwada wuri mai kyau, a ce mu ma ga inda mu ma muke. Amma wannan duka sai an koyi ilimi. Yasa a yi ƙoƙari, na ba jama'a haƙuri, a yi ƙoƙari.
In za a kashe kuɗi, a kashe kuɗi kan yara wurin neman ilimi. Magana kenan. Haza wassalam.
Sarki ya ce maganan shi kenan, haza wassalam. Jama'a masu kallon mu, kun ji maganan da mai martaba sarkinmu ya mana. Wallahi sarki ya yi zance kusan ya shiga cikin jikina. Sarki ya yi maganan ilimi, kuma ya tabo batun Manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi, yana cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Shi sarki kuma ya mana batun zancen ilimi akan namiji, ya kuma kawo mace. Jama'a masu kallon mu, sarki ya mana bayani game da harkoki da muke yi na bukukuwanmu na aure, irin almubazzaranci da muke yi na kashe kuɗi. Don Allah da Annabi, jama'a masu kallon mu, mu yi hakuri, mu yi hakuri kwarai. Irin zancen da mai martaba sarki ya mana ga, mu ji irin zancen sarki ga, mu taimaka da yara, ko wannan maganan da ya yin nan ya yi mana aiki. Jama'a masu kallon mu, sai mu gode da sarki. Sarki ya gode da babanmu, kakanmu, shugaban sahu duka, National Chief Imam. Muna gode maka, muna gaida kai. Allah baka lafiya, ya baka yawancin rai, ya kara ma kwazo. Ko da yake dai kai ma ka sani kai bawa na ne. Babarbare duka bawan Fulani ne. Wannan dai ba mu yadda, ko ba haka ba, sarki?
A, ba haka ba ne.
Bare-bari duka bawan Fulani.
A, ba haka ba ne.
Malam da kanshi ya san shi bawa na.
A, ba haka ba ne.
Limami na ne Ghana duka, amma bawa na ne.
A, ba haka ba ne.
Don na je wurin shi ni ke mai addu'a, ba shi ke Masu kallon mu, a nan za mu kawo ƙarshen wannan shirinmu a gida ko a fadan sarkinmu mai martaba Sarki Alhaji Masaudu Abare Dan Borno, wanda muka zo a gunsa domin mu gudanar da wannan shirinmu na aure a cikin gargajiya.
A, ba haka ba ne.
Bayan haka, masu kallonmu, Gaskiya TV mun samu manhaja. Wato in aka ce manhaja, abinda ake ce ma manhaja shine app. In ka je a kan Android phone ka, ka search, ka type Gaskiya TV. In ka zana Gaskiya TV, za ka ga app mu. In ka ga app mu, za ku store. In kuka install ɗin app, in ka samu, wato kamar inda kake kallon television, haka kuma za ka duba shirinmu a kan mobile phone ka. Ba wai kamar wani recorded version ko shirin da muka buga ya wuce yake kai ba. Kamar inda za ka bude TV, haka da ka sa app mu a kan phone ka, za ka ringa kallon shirye-shiryenmu duka da muke yi kai tsaye, za ka ringa kallon mu. Sai in ce bayan haka kuma muna da wayansu shafuffukanmu na kamar Facebook da Instagram da YouTube, duka za ku iya kuna liking, kuna zuwa kuna duban shirinmu da ke wurin, saboda mu ringa kawo muku wayansu abubuwa na gargajiya da al'adu. A madadin ma'aikatan Gaskiya TV, a farko a madadin shugabanmu Alhaji Hamza Tanko, sa'an nan kuma da producer na, wato Alhaji Mai Rago, sa'an nan da cameraman na Mr. Ridwan, ni ne naku Muhammad Kamaluddin Yusha Babal Wise nake gabatar muku da wannan shiri. Sai mu ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.